Kastan Kaltop wani ma'aikacin makarantar renon yara ce ya rasa aikinsa bayan da aka shaida masa cewar za a rufe gurbinsa. To amma ya yi iƙirarin cewa an sallame shi ne ba kan ka'ida ba saboda girma da kuma nauyinsa. Wata kotun ma'aikata a Denmark ta yanke hukuncin miƙa lamarin nasa ga kotun Turai da ke a Luxembourg. An neme ta da ta yanke hukunci akan koya Allah dokokin daidaiton al'umma na tarayyar Turai sun haɗa da mummunar ƙiba. Kotun ta yanke hukuncin cewa ba za a iya ɗaukar nauyi da ya wuce kima kaɗai a matsayin na ƙasa ba. Sai dai kuma ta ce idan muguwar ƙiba ko taiɓa ta haddasa matsaloli na wani dogon lokaci, za a iya ɗaukar wannan mutum na ƙasashe. Hakan na nufin dokar hana nunin wariya za ta iya haɗawa da su.
This means that
Wannan na nufin cewar a lokacin da mai ɗaukar aiki yake da wani da yake da nakasa saboda ƙiba mai tsanani, dole ya yi gyare-gyare domin kula da ƙibar wannan mutumin a wurin aiki da kuma kare shi daga cin fuskar baka.
Amma ga Mr. Kaltop har yanzu yanayin bai kasance fayyatacce ba. An sake aikawa da lamarin nasa zuwa ga kotun Denmark na ta yanke hukunci ko ya Allah za a iya ɗaukar shi kansa a matsayin na ƙasashe ko kuma a'a.